'Yan boarding kashi na 13.
Bayan sun dawo hutu gida kenan. Zaune suke gaba ɗayansu a kan dining table. Suna breakfast. Wow mommy, wannan abincin naki so yummy. Allah ko Mubin? Eh mommy. Allah kuwa? To ka ci da yawa. Sai na ƙara maka. Oh mommy. Hafsa, ina Fina ne bata fito ta yi break ba? Tana ciki, jiya da rashin lafiya ta kwana. Yanzu suna tare da Halima, shi yasa ban kira ta ba. Mubina ce ta ce, eh mommy, ɗazu na je na ganta tana sallah tana kuka. Aunty Lima kuma tana mata magana. Daddy, ka ga Aunty fa, Aunty Fina kullum idan ta zo gida sai ta yi kuka. Eh mana Mubin, ai ni ma ina gani ko? Eh kina gani, amma na fi ki gani. Ke wataran kina bacci. Daddy ajiye spoon ɗin hannun shi ya ƙara fuskantar da mommy. Hafsa, kina tambayar ta damuwar ta kuwa? Ina tambayan ta mana sai ta ce ba komai. Ko kuma ta ce cikin ta ke ciwo? To ita ciwon cikin nata ya yi yawa. Alhaji har da fa iskanci irin nata so kawai take ta bar karatun nan gaba ɗaya. Yanzu wasa ta saka, idan ba haka ba ta yaya zai ce mutum kullum cikin shawa yake? Ni ina gama ba ta san me ake nufi da hakan ba, shi yasa take faɗa mun. Rashin kunyan sauranta. Tunanin Daddy yayi na ɗan lokaci sannan ya ce, je ki kira su su yi breakfast. Ni ce zan je Daddy? To Mubina ma za ki je. Zaune suke, Halima na waya da alama da mami take waya. Wallahi mommy yanzu zan taho. To my mommy, sorry. Aunty Fina, Daddy ya ce ku zo ku yi breakfast. Mubina ba magana ina Mubin. Mubina ba magana ina Mubin. Aunty Lima, morning. Mubin abinci yake ci. Morning my Mubina. Ke kin ci naki? Yes na ci. Abincin daɗi, sauran naku ke da Aunty Fina. La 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 la. Ashe abincin yayi daɗi. Bari na je na ci. Kada Mubina ya cinye fa. Dariya Mubina ta ta fita da gudu. Sai ki tashi mu je idan kin gama kukan. Daga haka ta fita ta bar Fina. Good morning Daddy and mommy. Morning Halimatu, kun tashi lafiya? Alhamdulillah Daddy. To masha Allah. Mommy ta ce my daughter, insha Allah zuwa gobe dai zan je na ga maminki. To mommy, Allah ya kai mu. Amin yata. Ya za ki je zuwa gobe ki mance da cewa gobe Nazir zai dawo? Ok haka ne fa, amma ranar Sunday ko zuwa yamma ne ba sai ka kai ni ba? Haka ne kuma. Fina ce ta fito sanye da pink ɗin vest da dogon wando na jeans. Morning mom and dad. Morning daughter, ya jikin? Sunkuyar da kai ta yi ta ce alhamdulillah Daddy. Ki cire duk wata damuwa a ranki Fina. Kin ga sauran one year ki ƙarasa. Ba sai a miki auren ba idan ya so ki fara aiki a gidan mijinki. Kin ga yanzu idan aka sayar da karatun baki da wanda ya fito. Daddy na ga daga mata hannun mommy ta ce ya isa kawai ki ce Allah ya kai mu. Ki ci abinci. Fina ta yi da cin abinci kaɗan kaɗan. Mubin ya ce Aunty Fina, gobe yaya Nazir zai dawo kuma za mu je gidan su Aunty Lima tare da mommy. Zaro ido ta ce mommy, wai gobe yaya Nazir zai dawo? Daddy ya ce wa ya gaya miki? Mubin ɗina karya yake. Dariya suka yi gaba ɗayansu. Fina ta saki ranta jin cewa yayanta wanda take alfahari da shi zai dawo gobe. Lima, idan kin je kin gaida abbanki. To Daddy zai ji insha Allah. Tashi Daddy yayi, mommy ta rufa mai baya suka bar wajen. Kin gani ko? Dafa ya tashi sai ta bi shi. Kai kuma ce ba za ka yi aure ba. Gyaran murya Lima ta yi, tana nuna ma Finat su Mubin ta gefen ido saboda ta san yaran da wayo yanzu za su haddace maganar ta kai. Fina, bari na zo na tafi, kin ga yanzu mommy ta kira ni. Haka ne kam, ya kamata ni ma zan zo gobe tare da su mommy. Shikenan sai kun zo. Mommy ce ta fito riƙe da leda turarrukai ne a ciki da kayan kwalliya ta mika ma Lima. Gashi my daughter, sai na zo jibin ki faɗa ma maminki. Amsa ta ita ce na gode mommy, sai kun zo. Yusuf, zuwa gobe sai ka shirya mu je gidan Dr. Khalid ɗin ko? Misu Yazid ta cewa na yi ba zan je ba, ka bani haushi ran nan wallahi.
Ai don baka san yadda nake ji ba, shi yasa ka ce na shirya mu je, ko kuma ka ce mu ranar ya miskilanci sun tashi ba? Kai ba haka ba ne? Ai na yi da na sanin kin zuwan da na yi, ka san mai mami ta mun ko? Na ce wannan young sister ɗin tawan. A'a, sai ka faɗa. Wai kai ba za ka daina ce ma Lima yarinya ba? Yanzu fa ba da ba ne. Ta girma yanzu, idan ta yi aure za ta baka mamaki. Wani dogon tsaki Yazid ya ja. Tunda muddin ba mu da hankali ba, ba sai mu mata aure ba? Ko kuma an gaya maka akwai wawan namijin da zai auri ƙaramar yarinyar nan? Kai, wai wannan ce ƙaramar yarinya? Amma ka rena ta, ko kuma na ce son girman ka yayi yawa. Ni zan aure ta. Kai malam, ka zo hira wajena ne ko kuma yarinta ka zo nuna min? Ka bar ni na faɗa maka abun da mami ta mun jiya mana. Dariya Yusuf ya ce faɗa min. Wai fa jiyan nan na ga wani bacci ina ji. Mami ta sani na kai Lema gida. Wata yarinya ƙawarta yara ƙanana sai yawon jaraba, dama shekaran jiya da na je ɗauko Lema kaɗan ya rage na haɗa ta da ƙawarta ta na zane. Lallai aboki da ka kira ruwa 'yan mata fa ka ce za ka zane. To me don an dake su? An aike ka an isa da kai ne, dama mami ta sani ne ta kira na kai sweetheart ɗina. Tashi ka fita mun a ɗaki, banza ƙaramin yaro kawai. Dariya Yusuf ya ce na ji, sai mun haɗu gobe. Yazid ko kallon shi bai ƙara yi ba. Yusuf na fito ya ci karo da Lima tana shigowa. Ina kwana brother Yusuf? Lafiya ƙalau sister Lima, kin dawo ya school? Alhamdulillah, Allah ya ƙara taimakawa. Amin bro. Akwai magana da zan gaya miki amma sai mun ƙara haɗuwa. To bro, sai mun haɗu ɗin. Ok sister, sai anjima, bye bro. Wayyo, waye zai katse mun bacci na? Jiya ban samu na yi ba. Fina ta faɗa yayin da take ƙoƙarin lalubo wayarta. Ba ta ko duba waye ba ta ce hello. Hi Fina, bacci kike? Kausar, wallahi na ɗan fara. Ke gobe zan zo Kaduna ku raka ni gaida wata friend ɗina. Ban zan samu zuwa auren ba, shi nake so na je gidanta gobe. Ok mai Kausar, sai kin zo, but kira Lema ki sanar da ita. To ba damuwa. A sha bacci lafiya. Ok bye. Ai wai ta baki ta yi, waiwaye baki ta yi ta tambaye ni ina Kadi. To Kausar, na san dai ba ƙanwarki ba ce Kadi, ta yaya zan tambaye ki ita? Sannan kin fi kowa sanin yarinyar ba a sa'a ta ce ba sa'a ta ce ba. Dariya Kausar ta yi ta ce haka ne, je ki yi baccin ki sai na zo. Kiran Momi Fina ta yi ta sanar da ita zuwan Kausar, daga bisani ta koma baccinta. Washe garin misalin ƙarfe 12 Kausar ta ƙaraso gidan su Fina, ta sauka cikin farin ciki. Suka taru suka tari juna. Ke ni dai kada ki ɓalla ni. Ai dama abinka da mara kwarjini. Eh na ji, bari na gaida Momi kamin na shiga. To bari na kira miki ita. Sannun ki da zuwa 'yata. Durƙusawa Kausar ta yi har ƙasa ta ce yauwa Momi, ya gida? Lafiya ƙalau. Ya ta ya su mamanki suna lafiya? Momi ta ce a gaida ki. Ina amsawa, Allah ya muku albarka. Amin Momi. Fina kai ta yi wanka ta ci abinci, sai ku shirya to. Momi tashi suka yi suka haura sama. Wow, gaskiya Fina shi yasa kike da kyau wajen Momi kika gado. Kin cika sa ido. Ba haka ba ne, Momi ta yi gata 'yar gayu masha Allah. To idan kin gama surutun sai ki tashi ki shiga wankan. Ko dariya Kausar ta yi ta ce miskila kawai, ta yi hanyar toilet. Kiran Lema ta yi Fina ta yi sanar da ita zuwan Kausar. Murna sosai Lema ta yake ta ce bari na shirya na zo, daga nan sai mu wuce. To sarkin yawo, sai kin zo. Daga sanda muka koma school na ga ƙarshen yawo ai ya zo aiko, shi yasa nake yanzu kamin lokaci yayi. Wannan ruwan aka mai zafi ai sai ya cire mun fata. Oh dama shine na ji kina kira na? Eh mana, domin ki kawo agaji ba. Lallai sannu, sun shirya tsaf, kowacce ta sha kyau. Ba kamar Fina ta yi shiri cikin wani material sky blue ringa skirt, ba ƙaramin kyau ta yi ba. Hatta Kausar sai da ta rikice kan kallonta. Haba madam, wannan kallon fa. Wallahi kin yi kyau sosai, kamar za ki je ganin miskilin miji irin ki. Ke kin sani ni dai ba miskila ba ce, kawai yawan magana ne ba na so. Wow, ji ɗan breast ɗinki yanda suka ƙara girma, Kausar ta faɗa tana kashe mata ido. Ɗaya kuma to sun sha wuya wajen ku ba dole ba.
Dariya Kausar ta ce, "Kawo mana, kawo mana, kawo mana ɗan gani mana, lalle ba tafiyar kike so mu yi ba." Sallama sallama Lema suka ji ta shigo tana mai sa a gani. Tashi suka yi gaba ɗaya suka rungume juna suna dariya. Na ce, "Mai za a gani? Ke wai wannan ɗan ɗin ne take son ta gani? To kamin ku saya shiriri ta gara ku taso mu tafi, don ba ƙaramin aikin ku ba ne ku aikata sabo ku dawo kuna kukan munafurci." A wannan ai sai Fina. Ai da ita ɗin nake, kin ga yadda kika yi kyau bestie da kika ƙara min zaki ba. Ai sorry my Fina, ai ke ɗin ce. Wai ba za ku fito ba ne ku je ku dawo da wuri? Ga mu nan mommy, Lema ta faɗa da sauri. Wai ina twins ɗinku ne? Fina, ina jin labarin su ban gan su ba. Kausar, mu tafi tun da na san zaki kwana zaki gan su. Yanzu za a iya cewa za su je sun fito ras kowacce masha Allah. Mota suka shiga, direban su Fina zai kai su. Yazid, ƙarfe nawa kake so mu tafi ne? Ka ce na biyo na ɗauke ka sannan ka ki tashi ka shirya. Yusuf, kamar bani da lafiya nake ji. Ka dai tashi ka shirya, yanzu Dr. Khalid ya kira ni ya ce za mu zo ɗin da dai ko na ce mishi muna hanya ne. Ni fa kamar na fasa zuwa. Wallahi ba haka ba. Wallahi ba ka isa ba, tashi ka shirya my friend. Tashi Yazid ya shirya cikin wata shadda sky blue color. Wow, ka yi kyau. Sai kamshi kake kamar za ka je ganin budurwa. Malam, tashi mu je.